Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mabuwayi, mai gafara, shine makaɗaici marinjayi. Ya ni'ima ga bayinsa a wannan duniya, kuma ya sanya duniya ta zamo gurbi ne ko wuri ne na jarabawa. Allah ya alkawari ga dukkan wai wanda ya yi masa da'a cewa zai yi masa rahama ya bashi gidan aljanna a gobe kiyama, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kaɗai, mai yawan karɓar tuban bayi, mai gafara gare su. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne zababbe, shine Al-Mustafa Al-Mukhtar. Ira da amincin Allah tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari masu girma da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashi alkiyama. Bayan haka, ƴan uwa, ne wa kaina da ku baki ɗaya wasiya da takawa da jin tsoron Allah da kiyayar dokokin Allah. Sannan mu jaddada tuba, mu koma zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, kuma ku sani Allah yana tare da masu takawa, masu tsoronsa, masu yi masa da'a da nisantar abin da ya hana. A yau ‘yan uwa za mu yi nazari ne a taƙaice game da wata aya cikin ayoyin Alkur'ani ta Surat Yasin, aya ta 12. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a wannan aya, ya ce inna nahnu nuhyil mauta. Allah ya ce lalle mu ne za mu raya matattu, wa naktubu ma qaddamu, kuma muna rubuta abin da suka kaddamar na ayyuka suka gabatar, wa atharahum, sannan muna kiyaye athar ɗinsu, ma'ana dukkan abin da suka aikata, guraben takawarsu, ayyukan da suka bari baya muna rubutawa. Wa kulla shay'in, kuma dukkan komai, ahsaynahu, mun kiyaye shi, fi kitabin mubin, a wani littafi wanda yake mabayyani. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ya ambaci abubuwa guda huɗu. Abu na farko, yayi bayanin cewa shine zai raya dukkan wanda ya mutu a gobe kiyama. Inna nahnu nuhyil mauta. Allah ya ce lalle mu za mu tayar da matattu. Ma'ana bayan Allah ya hukunta kowa a bayan duniya, duk mai rai ya kwanta ya mutu, kuma Allah duk zai tayar da su. Sannan a cikin wannan yanki na aya ya ce inna nahnu, lalle akwai takidi inna, sannan ga kuma wato lamiri wanda yake nuna girmamawa, lalle mu ɗin nan mu ne wadda za mu tayar da matattu. Siga ta nuna girman sha'anin Ubangiji subhanahu wataala, don ku tabbatar cewa Allah fa ya yi alkawari tabbas sai ya tayar da dukkan wanda ya mutu. Abu na biyu sai ce wa naktubu ma qaddamu, kuma za mu rubuce duk abin da suka aiwatar, suka kaddamar, suka gabatar. Abu na uku sai ce wa naktubu ma, bayan ya ce ma qaddamu sai ce wa atharahum, sannan za mu rubuta athar ɗinsu. Athar yana nufin imma dai guraben da suka taka ko kuma dukkan abin da suka aikata suka bari baya. Na huɗu sai ya ce kuma wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, dukkan komai mun kiyaye shi a littafi wanda yake ainihin bayyananne, ba abin da yake ɓoye a cikinsa. ‘Yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin wannan aya da muka karanta, inna nahnu nuhil mauta. Imam Sayyidi Allah ya masa rahama ya ce aina ba'athuhum ba'da mautihim, za mu tayar da mutane bayan mutuwarsu. To menene hikimar tayarwar? Sai ya ce linujaziyahum alal a'mal, don kowa abin da ya aikata ai masa sakayya akai. Shine hikimar tayarwar. Kowa abin da ya aikata zai gani a ranar da za a tsaye da baya a gaban Allah. Abu na biyu, Allah ta'ala ce wa naktubu ma qaddamu. Imam Jarir Ibn Jarir at-Tabari Allah ya masa rahama ya ce ma'anar naktubu ma qaddamu, za mu rubuta duk abin da suka gabatar. Yace fi dunya min khairin wa shar, a rayuwar ta duniya duk abin da suka yi na alheri ko sharri to za mu kiyaye shi, za mu rubuce shi. Aiki na ƙwarai ko wanda yake mummuna za a kididdige, za a rubuce shi. Domin shi ne za a tsaye da bawa gaba ga Allah gobe kiyama ya karanta da kansa abin da ya aikata a duniya. Sannan sai Allah ta'ala ce wa atharahum. Malamai sun yi tafsiri biyu game da fassara athar, kuma kowanne daga cikin fassara biyun ma'anarta ya dace da akwai nassoshi na Qur'ani da hadisi da ke goyon bayan wannan tafsirin.
Imam Al-Hasan Al-Basri, Allah ya masa rahama, da Qatada suna cewa ma'anan athar da ake nufi wa atharahum a wannan aya, athar gurabansu, ana nufin khutahum, ma'ana za mu ƙididdige takun da suka yi zuwa wajen alkhairi ko akasin haka. Dalili ko shine hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara musu yadda. Jabir ya ce khalat albiqa hawla almasjid. Wata rana a kewayen masallacin Madina, masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, aka samu wani gurbi, wato kama a ce an samu wajen wani fili. Sai wata kabila ta Banu Salima da suke nesa da masallaci suka yanke shawara su sai wannan filin su zo su dawo su kaura su dawo kusa da masallaci. Sai labari ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Banu Salima za su kaurato su dawo kusa da masallaci. Da labari ya kai sai manzon Allah ya kira su, ya ce labari ya isan min cewa za ku kaurato daga inda kuke zuwa kusa da masallaci, haka ne? Suka ce kad aradna zalik, haka ne ya ma'aikin Allah, mun nufaci haka. Sai ya ce ya bani salamata diyarakum, ya ku bani salama ku zauna inda kuke gidaddajinku, tuktabu atharukum, duk takun da za ku yi zuwa masallaci ana rubuta muku ladan shi. Diyarakum tuktabu atharukum, ku tsaya inda kuke, duk takun da za ku yi zuwa masallaci ana kididdigewa kuma kowane ana ba ku lada. Shaida akan wannan a cikin Alkur'ani shine faɗin Allah ta'ala a cikin aya ta Tauba da yake bayani game da mujahidai, ya ce wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira. Allah yana bayani ya ce su waɗannan bayin Allah ba za su ciyar da abin ciyarwa ba, ba za su bayar da wani abu dan addinin Allah ba, ko kaɗan ko da yawa. Wala yaqta'una wadiyan, ko su yi tafiya na dogon zango su ratsa wani kwari, illa kutiba lahum, face sai an rubuta musu ladan wannan abin da suka ciyar da takun da suka yi wajen tafiya. Sai Allah ta'ala ya ce liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, dan Allah ya musu sakayya mafi kyawun abin da suka aikata da mafi kyawun abin da suka aikata. Kaga wannan aya an ce ba iya ciyarwa ba, a'a, hatta ratsawar da za su yi su tafiya, su ratsa kwazazzabai da abin nan suna tafiya domin jihadi, kowace tafiya Allah sai ya ba su lada. Saboda haka kenan takun da za a yi domin aikin alkhairi, shi wannan takun a lissafe yake. Shi yasa Imamu Qatada, Allah ya masa rahama, ya ce law kana Allah ta'ala yaghfalu shay'an min sha'anika ya ibn adama, ya kai dan adam, da Allah zai ƙyale wani abu na sha'aninka, aghfala ma tu'fi riyah min hadhihi al-athar, da Allah ya ƙyale abin da iska take ainihin kadewa na inda ka taka iska ta kada abin nan yashi ya rufe wajen, da an ƙyale wannan, da ba a tambaye ka wannan, da ba a kula da wannan ba. Walakin ahsa ala ibn adama atharahu wa amalahu kullah, sai dai ka sani ana kididdige hatta wannan takun naka da rago ayyukanka duk suna nan a kididdige a rubuce. Hatta ahsa hadha al-athar, har ya kiyaye, aka kiyaye maka wannan takun da kai ana kididdigewa. Fi ma huwa min ta'ati Allah aw min ma'siyati, takun da kai dan ka je kai wa Allah da'a a rubuce ki, takun da kai dan ka je saban Allah a rubuce ki, banda ragowa ayyuka. Faman istata'a minkum an tuktaba atharu fi ta'ati Allah falyaf'al. Saboda haka mutane duk wanda zai iya ya tabbatar an rubuta takun shi zuwa alheri ne kadai ba ɗayan ba, to lalle yi hakan. An kididdige duk takun da kai kaje, duk inda kaje ana rubucewa. To in za a kididdige takun ka zuwa waje sannan a yi maka hisabi a kai inda ka taka ka tafi, ina ga raguwa ayyuka. Saboda haka kowa ya tanadi ya shiri tsayawa a gaban Allah don ya ansa tambayoyi da ka taga ka je waje kaza, da wani dalili ka tafi, da Allah ima ni'ima ya baka lafiya, wani yana nan ba zai iya taka ba, yana kwance baya ma tashi. Amma kai da Allah ya baka wannan damar, ka ɗau kafar da Allah ya baka, ka ɗau lafiyar da ka je ka taka ka je ka saba Allah, dan me kai haka? Sai ka ba da amsa a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Fassara ta biyu malamai suka ce wa naktubu atharahum, abin da ake nufi atharul khairi wa atharul shar, ma'ana duk abin da mutum ya aikata wanda ya bar gurbi bayan mutuwarsa kenan na alkhairi ko sharri. Domin duk wanda ya mutu to tabbas a rayuwarsa yayi wani abin da bayan mutuwarsa za a ce kaza game da shi, ya bar wani gurbi na wani aiki ko wani abin, to za a ƙididdige masa wannan bayan mutuwarsa kenan. Fa yamutu al-insanu wa yabqa atharu amalihi alladhi amilahu fi hayatihi, ma'ana mutum ya mutu ya koma ga Allah, Amma yana kabarinsa ana ƙididdige abin da ibari baya wanda yayi a lokacin rayuwarsa. Wa ma sannahu fi hayatihi, da abin da ya sunnanta, mana ya zamo shine yayi jagoranci ake yi lokacin ina raye, to ina kabari ma duk wanda yi wannan aiki to yana da kamasho, yana kwance a kabarinsa. Shi yasa Imam Sa'adi ya ce wa atharahum wa hiya atharul khairi wa atharul shar allati kanu humus sababu fi ijadiha fi hali hayatihim. Duk abin da mutum kai sababi kana raye, ko na alkhairi ko akasin haka, to in ka mutu ana rubucewa, kana kabari ana rubuta maka, kana kabari ana rubuta maka. Wa tilka al'amalu allati nash'at min aqwalihim wa af'alihim wa ahwalihim, fa kullu khairin 'amila bihi ahadun min an-nas bisababi ilmi al-'abdi wa ta'limihi wa nusihi. Duk abin da aka yi a duniya dalilin ka kana raye ka sanya aka yi koyi da kai a cikin wannan, to kana kabari ana rubutawa. Kai ka ɗauka an mutu an gama lissafi kenan, a'a, akwai wani ragowar lissafi, shine abin da ka bari baya, wanda a rayuwarka kai ka ɗora wannan tubalin wannan aikin. Saboda haka duk abin da kai na alkhairi ka sani cewa zai bi ka, kuma abin da kai na akasin haka zai bi ka bayan mutuwarka. Imamu Ashankiti Allah ya masa rahama ya ce wa anna ma'ana atharahum huwa ma sannawhu fil Islami min sunnatin hasanatin aw sayyi'a, shine abin da suka sunnanta, inji Imamu Shankiti Allah ya masa rahama, abin da mutane suka aiwatar suka zama su ne sababi na yaduwarsa a rayuwarsu, in sun koma kabari to Allah ya ce za a ci gaba da rubuta musu wannan. Shaida akan wannan hadisin Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce laysa min nafsin tuqtalu zulman, babu wani rai a duniya da za a kashe bisa zalunci illa kana ala ibn adama al-awwalu kiflun min damiha, face wannan ɗin nan dan annabi Adam da ya fara kisa yana da kaso, yana da yanki na zunubin duk wanda aka kashe bisa zalunci har a tashi kiyama. Ka lissafa mutum nawa aka kashe daga ranar da ɗan gidan annabi Adam ya kashe ɗan uwansa. To duk wanda ya yi wani abu irin wannan shi ma in ya tafi ana rubuta masa abin da ya aikata. Ce li'annahu awwalu man sanna al-qatl, dan shine farkon wanda ya sunnanta wannan, da ba a sani ba shi ya fara, ko da abin an manta shi ya jaddada shi ya dawo da shi, ko mutane ba saba ba shi ya fito da abin, to ana rubutawa. Imam an-Nawawi ya ce wa hadha al-hadithu min qawaid al-islam, wannan hadisi yana cikin ka'idoji na musulunci. Wa huwa shine cewa anna kulla man ibtada'a shay'an min ash-sharri kana alayhi mithlu wizr kulli man iqtada bihi fi dhalika al-amal mithla amalihi ila yawm al-qiyamati. Cewa ana gaya mana duk wanda ya farar da wani abu na sharri to shi zai ɗauki nauyin duk wanda ya biyo baya ya koyi da shi har tashin alkiyama, irin dai abin da ya faru dan annabi Adam alaihi salam. Sai ya ce wa mithluhu man ibtada shay'an min alkhair, haka duk wanda ya faru wani abu na alheri to shi ma za a ci gaba da bashi ladan alherin da ya sunnanta har zuwa ranar tashin alkiyama. Shaida akan wannan fannin Allah ta'ala li yahmilu awzarahum, dan su ɗauki nauyin laifuffukansu kamilatan yawmal qiyamati, cikakken abin da suka aikata za su ɗauke shi a gobe alkiyama. Wa min awzaril ladhina yudhillunahum bighairi ilm, da kuma laifuffukan waɗanda suka zamo su ne sila da sababi na halakar da su, suka ɗora su a hanyar barna, suna da laifin waɗannan da suka bi waɗancan, kuma jagororin suna da kamasho na laifuffukan waɗanda suka bi su. Ala sa'a ma yazirun, wadai tir da irin wannan wato nauyi da za su ɗauka na laifi. Sannan hadisi da ke tabbatar da wannan faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya farar da wata sunna kyakkyawa a musulunci, wani aiki kyakkyawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Za a bashi lada da shi kanshi da kuma duk wanda yayi aiki da wannan sunna kyakkyawa din bayan shi in yayi koyi da shi, ba za a rage ladan wancan ba, a'a, a ba wancan ladan su cikakke, shi ma wannan a bashi lada. Haka man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, wanda ya fara da mummunan aiki to ya sani shi ma Kana alaihi wizruha, zai ɗau nauyin laifin da ya aikata, wa wizru man amila biha min ba'dihi, da kuma laifin waɗanda suka yi koyi da shi. Ba za a tauye nasu ba, wai za a tsakuro a can a bashi ba ne, a'a, a ba su laifin su cikakke, sannan shi ma a bashi wannan laifin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza mata Ibnu adam inqata amaluhu, in dan adam ya mutu aiki ya tsaya, amma akwai ayyukan da ke ci gaba, shine abin da ya bari baya. Illa min thalasi, ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, min sadakatin jariyatin, yayi sadaka mai gudana, yana kabari ana bashi lada, aw ilmin tafu bihi, ko ya sanar da ilimi, ya bar ilimi da ake amfana da shi, aw walin salihin yadu lahu, ko ya bar 'ya'ya nagari da za su yi masa addu'a. Yan uwa, muna sanar da ayyuka na alheri masu yawa waɗanda watakila mutum ya yi sakaci a kansu, amma da zai kiyaye su da ya yi farin ciki a ranar da zai tsaya a gaban Ubangiji, saboda me? Alherin da yake cikin waɗannan ayyuka. Bayan ya koma ga Allah zai yi mamaki ya ga ladan da zai samu, saboda ya yi abin da yake na alkhairi. Idan muka ce athar ana nufin guraben taku, to ga hadisi nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bishara cewa a'azamun nasi ajran fi salati ab'aduhum fa ab'aduhum mamsha, wanda yafi samun yawan lada dangane da sallah shine wanda gidansa ya kasance mafi nisa, mafi nesa daga masallaci, wanda zai tako yayi doguwar tafiya kafin ya zo masallaci, saboda kowane taku zai yi zai samu lada da wannan taku. Tuktabu atharuhu, ana rubuta ladan wannan takun da yi, bai taka a banza ba fa. Kar ka ɗauka akwai abin da yake na banza a duniya, duk abin da ka yi akwai lissafi a kansa, ba wani kaɗan a ciki. Don ka sani takun da kake kaje kaza kaje kaza, in cikin alheri ne abin da babu sharri ana rubutawa, in kuma aka san haka ne ana rubutawa. Sannan sai ce wallazi yantaziru salata hatta yusalliha ma al-imam, wanda yake jira ya zo ya zauna a masallaci har sai liman ya zo an yi sallah, a'azamu ajran, shi yafi girman lada min alladhi yusalli thumma yanam, fiye da wanda zai yi sallah ya koma gida ya kwanta ya bacci kafin wata sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allah bihi al-khataya, kuna so in gaya muku abin da Allah ta'ala yake kankare zanubai da shi, wa yarfa'u bihi darajat, yake daga daraja da shi. Sahabbai suka ce bala ya rasulullah, gaya mana ya ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah ya ce isbagul wudu'i ala al-makari, kyautata alwala a lokacin kunci, lokacin sanyi, amma mutum ya alwala na tsatsiya, wa kathratul khuta ila al-masajid, da yawan kai kawo takawa zuwa masallaci. Ka je an yi sallah ka dawo, ka je an yi sallah ka dawo, kar ka ɗauka iya zuwa ce, a'a, har komawar an rubuta. Wa intizaru salati ba'da salat, da jiran sallah bayan an yi wata sallah. Sai ma'aikin Allah ya ce fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Wannan fa aiki ne babba, ba ƙaramin aiki ba, aiki ne kamar ribati. Ribati shine mutum ya tsaya igadi a iyakokin da ake jin tsoro za a iya kawo musulmi farmaki, ya je igadi ya tsare, dan in ya ga alama yi maza i sanar da. Wannan aiki ne babba. To wannan yana daga cikin irin waɗannan ayyukan. Abu na biyu shine mutum ya yi wata sadaka, ya yi wani waƙafi, ya yi wani abin da bayan rayuwarsa za a ci gaba da amfana da shi. Kaga za a rubuta masa asar na wannan aikin. Shi yasa lokacin da, a misali daga cikin wannan lokacin da muhajirai suka taho Madina, ruwan Madina ba shi da daɗi, sai ya zama wata rijiya ce guda ɗaya mai daɗi ta wani mutum daga cikin Banu Ghifar, kuma sai da ruwan yake, kowace guga sai an ba da mudu, kuma musulmi sun yawa a lokacin, saboda haka mutane suna buƙatar ruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuɗaitar da wannan mai rijiyar, ya ce tabi'uniha bi'ainin fil janna, zaka saida mun wannan rijiyar a madadinta a baka irinta idan ruwa a gidan aljanna, inji manzon Allah yake gaya wannan mutum. Sai mutum ya ce ya rasulullah, laysa li wala li iyali ghaira, ya ma'aikin Allah, in na bayar da ita ba ni da wani abu na arziki, dama wannan ne muke ci ni da iyalaina, in an ɗebi ruwan an abin nan sai mu samu amfanin da za mu ci, ba ni da wani abu. Sai Sayyidina Usman Affan ya ji labarin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wannan mutum, sai ya maza ije isaye ta. An ce ya saya ne bi 35,000 dirham, Cewa dirhami wato 35,000 ya sayi wannan ko makamancin haka. Sai ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ataj'alu li fiha ma ju'ilat lahu? Ya ma'aiki Allah, gashi na sai wannan rijiyar, abin da aka yi masa alƙawari za a yi min in ba da ita? Sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai da gaske. Sai ya ce to na ba da ita ga al'ummar musulmi, kowa ya je ya amfana da ita, da mawadaci da talaka da kowa da matafiyi. Sai Sayyidina Usman ya ba da wannan rijiya waƙafi ga al'ummar musulmi. Shekara nawa aka yi ana sha daga wannan ruwan rijiya, Allah kaɗai ya sani. Kuma Sayyidina Usman yana kwanci, Allah yana ba shi lada, kuma dama ga alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanta. Saboda haka duk wata dama da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka samar da wani abin da kana kwance, insha Allah alherin yana zuwan maka, kai saboda Allah. Kuma waƙafi, mun yi huɗuba game da waƙafi, cewa waƙafi yana da hukunce-hukunce wanda kar ka ɗauka in an ce rijiya sai ka je ta abin nan 550,000, 350,000. A'a, inda za a samu rijiya ta gargajiya ka je inda suke buƙata ka yi, inda za ka yi waƙafin wani abin da yake mai sauƙi, kowa gwargwadon abin da za ka kai dai ka yi wani abin da zai zama maka alheri, tunda ka san ba ma dawwama a duniyan nan. Abu na uku daga cikin ayyukan alkhairi da kake barin azar ya kai maka kabari na alheri shine 'ya'ya da za ka yi musu tarbiyya. Da yawa daga cikin mutane suna sakaci game da tarbiyyar 'ya'ya, sun manta cewa waɗannan 'ya'yan jarinsu ne, suna kwance a kabari. In suka kyautata musu tarbiyya, to duk alherin da ɗan ya yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alwaladu min kasbi abihi, za a bashi ladan, domin shine dalilin samuwar wannan ɗan, kuma ga tarbiyyar da zai masa. Duk alherin da ɗan zai yi, in ka sa ka tsaya ka yi hidima ɗanka ya haddace alkur'ani, duk harafi ɗaya da zai karanta ana bashi ana baka, kana kwance a kabari. Duk sallar da zai yi, duk azumin, duk alherin da zai yi, kana da ladan shi. Shi yasa magabata suke da himma wajen irin wannan alkhairi. Misali shine Ummu Sulaim, Allah ya kara mata yadda, mahaifiyar Anas dan Malik. Lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaura Madina, kowa yana ƙoƙari yayi abin da zai na alkhairi kamar yadda muka faɗa. Ita ba ta da wani abin da za ta yi, amma tana da ɗanta Anas, ɗan shekara 10. Tana da mayafi, sai ta keta biyu, ta yi masa kwarjalle da ɗayan, ɗayan ta yafa masa. Ta ce je ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ni na turo ka. Da aka je ta ce ya ma'aikin Allah, wannan ɗana ne Anas, gashi nan ka yi masa addu'a, zai ci gaba da yi ma hidima iya tsawon rayuwarsa. Sai manzon Allah ko yi masa addu'a sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya masa addu'a ya ce Allahumma akthir malahu wa walada, ya Allah wannan ɗa ka yi masa albarka, ka yawaita masa ‘ya'ya da dukiya. Aiko Anas ko lokacin da ya mutu ‘ya'yansa a raye sun fi 100. Allah kuma ya masa albarka ta dukiya. Kaga mahaifiyarsa ta samu riba, ba iya wannan ba. Anas mun san yana cikin wanda yake yafi kowa riwayar hadisi. Anas malami ne. Anas duk alherin da yayi mahaifiyarsa kaga ta zama mai dalili na alheri, banda ƴaƴan da ya haifa, wanda ana cewa Imam Malik dan Anas daga zuriyarsa ne. Kaga duk zuriya wannan ɗarin, duk ƴaƴan da suka biyo na alheri duk yana da ladan su, ita uwar kuma tana da lada. To ka kwatanta wannan a wani abin nan, ka suranta ƴaƴanka, ka tsaya ka musu tarbiyya, ka riƙa tunanin in ka kwanta a kabari duk fa alherin da suka yi kana da kamasho, kana da lada. Wannan kuma yana cikin sadaka jariya da tuktab atharuhu lak, za a rubuta maka ladan abin bayan kana kwance. Kofin alheri suna da yawa, daga cikinsu akwai nuni zuwa ga alheri. Akwai abin da kai ba za ka iya ba, amma za ka iya nuni, za ka iya shiryawa, za ka iya zamowa dalili. Kar ka ɗauka cewa ai kai baka da lada wancan ne. A'a, in ka zamo dalilin alheri ga wani, to ka sani in an masa alheri daidai yake da kai kai masa alherin. Kai baka da ko kwandala, amma kai sila wani aka bashi naira 10,000, to kai ka ɗauki 10,000 nan daidai yake da kai ka bashi, haka za a baka lada. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni ubdi abi fahmilni, ya ma'aikin Allah, na yanke ba ni da abin hawa, a bani abin hawa in je jihadi. Manzon Allah ya ce ma indi, ba ni da abin hawa sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mutum yana zaune ya ce ya Rasulullah, ana adulluhu ala man yahmilu, ya ma'aikin Allah, in an yadda ni zan kai shi wani wanda zai bashi abin hawa. Sai ma'aikin Allah ya ce shikenan.
Sai ma'aikin Allah ya ce man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili, duk wanda inusa zuwa ga alheri, daidai ladan da aka ba wancan shi ma za a bashi. In kai hanya wani ya samu aiki, kai hanya wani ya samu sana'a, kai hanya wani ya samu shago, kai hanya wani ya samu gidan haya, kai hanya wani ya samu dalilin lafiya, kai duk abin da aka samu na alheri to kana da ladan wannan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi misal kwatankwaci. Saboda haka kana da lada mai girma wajen in baka da iko kana da hanyar da zaka nusar zuwa ga alheri. Daga ciki akwai da'awa, karantarwa. Malamai da suke karantarwa su sa niyya a ransu cewa aiki ne na alheri da suke fatan Allah ta'ala ya ba su lada. Ko da an ba su ajir ladan, ma'ana na biyan allowance ko albashi, ba iya wannan za su kalla ba, su yi niyya cewa so suke 'ya'yan musulmi su zamo nagari, ba iya karatun Arabiya ba ko islamiyya, a'a hatta karatun boko. In ya zama mutum yana yi da nufin alheri ga al'ummarsa, da nufin alheri ga musulmi, 'ya'yan musulmi, taimakawa da wane ne, wallahi zai samu alheri mai yawa ko bayan mutuwarsa, ko bayan mutuwarsa. Shi yasa idan mun duba magabata, Imam al-Bukhari ko kuma kafin shi, mu ce wa ya fara wallafa a musulunci, ka duba littafan shekara 1000 bal fiye da 1000, kai ka ce jiya aka wallafa, har gobe ana karantawa. In ka gangaro zuwa malamai har zuwa zamaninmu, Allah ya ji kan Malam Jafar, duk wanda yake tafiye-tafiye zai yi mamaki, zaka shiga lunguna iri-iri ka ji karatun Malam Jafar. Kai ba a Najeriya ba, ƙasashe iri-iri, Allah kaɗai ya san inda karatun ya kai, yana kwance, amma duk wanda ya ji karatunsa ya amfana, Allah yana ba shi lada. Kai yanzu kana tsammanin yaushe za a daina ji karatun Malam Jafar? Allah kaɗai ya sani. To haka duk alheri, ka yi alheri ya bi ka, ka siyo littattafai ka sa a library, duk wanda ya karanta Allah zai baka lada. Ka kai butoci masallaci, ka yi shimfiɗa, an kai duk aikin alheri. ‘Ya'yan makota siya musu uniform, siya musu littattafai, kai su makaranta, biya kuɗin makarantar. Kar ka ce ai ba ni na haife shi ba, ladan kake so ai. In yayi karatun kai yayi wa marayu da ba su da iyaye suke neman taimako, ka ɗau yaro ka kai shi yayi karatu, kai hidimar tarbiyyarsa, kai kake samun lada. Wai wataƙila mahaifinsa bai yi ba, ba za a raba muku abin da kai Allah zai baka ladanka. Dan me ba za mu taimaki kanmu da kanmu da irin wannan ayyukan alkhairi ba? Wanda da yawa daga cikin matsalolinmu shine rashin kulawa da irin waɗannan. Saboda mutum baya tunani, ni ai ina ruwana, a'a da ruwanka mana, ba kana san alheri ba, ba yanzu ake magana ba. In ka kwanta a kabari za ka yi mamaki, kaga alheri yana zuwa, kai tace wannan kuma ashe abin da kai bari a duniya ne. Dan wani kaje ka sa a makaranta ya haddace Qur'ani, duk harafin da zai karanta kana da lada. Dan wani ka kula kai masa tarbiyya, duk abin da ya na alheri kana da lada. To lokacin da kake buƙata ma kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana a garin Madina ya shiga wata gona ta wata mata Ummu Ma'bad, sai ya ga wata bishiya ta dabinuwa, sai ce ya Ummu Ma'bad, magarsa hazan nakhl, waye dasa wannan bishiyar? A muslimun am kafir, musulmi ko kafiri ya dasa ta? Tace bal muslim, musulmi ne ya ma'aikin Allah ya dasa wannan bishiyar ta dabino. Sai ma'aikin Allah ya ce fala yaghrasu almuslimu gharsan, ba wani musulmi da zai dasa wani dashe, fa ya'kulu minhu insanun, wani mutum izo ici daga wannan amfanin wannan bishiyar, wala dabba wala tayr, ko wata dabba kai ko tsuntsu ne, illa kana lahu sadaqa, sai ce ila yawmil qiyamati, har sai ranar da wannan aka daina, muddin yana ana amfana, ko tsuntsu ne ya amfana, wallahi kana kabari ana kai malada. Subhanallah. Ka duba alheri, ayyukan alheri masu tuktab atharuhum, irin wayannan abubuwan Allah fa yana rubutawa, shine ayat take faɗa. Ana rubutawa bayan baka nan, amma Allah bai manta ba, an rubuta, ana rubutawa. Saboda haka yana da kyau mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta ayyukan alkhairi. Sannan kuma bil aks, in aka san haka kai ma yana na har tashin alkiyama, in dai abin bai tafi ba to kuma yana bibiyar ka. Shine abin da yake faruwa yanzu, yaɗa ƙarya, yaɗa barna, jita-jita da abin da yake fitina tsakanin mutane. Duk jinin da aka zubar, duk fitinar da aka yi, kana da kamasho. Bare yanzu abin da ake a social media, duk abin da ka rubuta ko a internet, duk abin da ka faɗa, duk abin da ka yi, in dai yana nan, A gurbin, to ka sani fa har tashin alkiyama, muddin bai ba a goge wani ya gani ya ji ya tasirinta abun ba, in ko duk wanda ya je gani kana da zunubi a kai. Sai kai mamaki rashin mutum ya ɗauka ai ba wani abu ba ne, ya fito ya yi batsa, ya fito ya yi zage-zage, ya fito ya yi cin mutunci, ya fito shi yana ganin to me? A'a, ana nan ana rubutawa. Gidajen rediyo mutum ya fito ya faɗi maganganu, ana nan ana rubutawa. Ranar da aka yi rewinding ana sawa, to kuma kana kabarinka ana ƙara maka nauyin zunubi. Sai mutum ya kiyaye abin da zai bari bayan mutuwarsa. Ku daina hangen mene yanzu, a'a, mene wanda in na tafi zai bi ni, shi ya kamata mu riƙa tunawa bayan na yanzu. Domin duk abin da muke yi ana rubutawa, amma ba iyakarta kenan ba. Wa naktubu ma qaddamu yanzu kenan, wa atharahum, da abin da suka bari a baya, duk ana rubutawa. Ka bar abin da yake na alheri, kada ka bar sharri. Kana kabari zunubi yana zuwan maka. Allah ka tsare mu. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ta'ala ya ba mu kwanciyar hankali da yalwar arziki. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات واشف جميع مرضى المسلمين والمسلمات. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu. Mun yi rashi na jagora Sarkin Dutse, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Allah ta'ala ya ba mu ire-iren su dattijai da za su yi jagoranci na addini da tarbiyyar al'umma. Ya Allah ka yafe masa, ka ɗaukaka darajarsa a gidan aljanna, ka yi masa afuwa. Allah ka ji kan dukkan musulmi, ka ba mu lafiya da aminci a ƙasar mu. Hali da muke fuskanta na zaɓe, Allah ka sa ya gama lafiya. Allah ta'ala ka tsare jinin musulmi da dukiyarsu da mutuncinsu. Allah ka zaɓan mana shugabanni nagari. Allah ka zaɓan mana shugabanni nagari. Allah ka zaɓan mana shugabanni nagari. Allah ka ba mu aminci da yalwa arziki a ƙasar mu. Wannan gari na Kano, Allah ka ba shi tsari da kariya, ka zaunar da mu lafiya. Ƙasar mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah ka mayar da sharrin su kansu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.